Alhassan Ado Doguwa ya miƙa goron gayyata na yaƙin siyasa tsakaninsa da Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, inda ya ce ya ga Kawu Sumaila da shi da T. Gwarzo suna ƙoƙarin shiga sabgar ƙaramar hukumar Doguwa domin su yi masa ƙafar ungulu, inda ya ce wannan abu ne da ba zai yiwu ba, inda ya fito ya bayyana cewa dukkansu ba 'yan ƙaramar hukumar Tudun Wada ba ne bare su fito su dinga yin katsalandan a cikin harkokin Tudun Wada, inda ya ce ba su isa su zo su canza yadda tsarin ƙaramar hukumar Tudun Wada yake ba. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da aka ga wasu 'yan jagaliyar siyasa suna yi wa Alhassan Ado Ihu a taron da aka yi na karɓar gwamnan jihar Kano zuwa APC. Ɗan majalisar ya ƙara da cewa idan ma goron gayyata ne suka turo masa na yaƙi, to ya ce cas, kuma zai yi duk mai yiwuwa domin ganin ya daƙile wannan matsala da suke so su sa.
Da ba daga ƙaramar hukumar Doguwa suke ba, ba daga Tudun Wada suke ba, suke nema su shigo tsarinmu na jam'iyya su mana katsalandan. Da wancan na Arewa da Kano, Abdullahi Tijjani Gwarzo da Sanata Kawu Sumaila, da suke nema su sayar da mutuncinmu a Tudun Wada. A gaya musu wallahi ƙarya suke. Yawa Sanata Kawu Sumaila, na ba shi sako, idan goron biki ya bani zan karɓa, kuma wallahi zan yi. Kawu bai isa ya zo Doguwa ko Tudun Wada ya hukunta wani da tsarin Doguwa ya ko tsarin Tudun Wada. Na aiki lokacin wa mai girma tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Garo godiya. Ina gode, ina gode wa mai girma da Gora da Abdullahi Umar Ganduje. Duk wanda suka yi kawo tsaye abin da yake da gaskiya da adalci, musamman Murtala Sule Garo da mai girma babba ɗan ina yi musu godiya, kuma ina sanar da su mu akan wannan tsarin muke, wanda duk ya canza mana tsarin da muka sani na adalci, wallahi azimu, mutumin da yake APC a Doguwa da Tudun Wada ƙarƙashin jagoranci na yana da hanya 101 ta mafita.